Misalin wanda yake ganin kamar ba a ganin annabi, misalinsa kamar mutumin ƙauye ne, bai taɓa jin labarin talabijin ba.
Haka.
Bai taɓa jin labarin talabijin ba, makaho ne kuma. Sai ya zo wajen wani jikansa ya sauka a Maiduguri nan. To ana nan, ana nan a waje, sai jikan nasa ya ce, "Abba, tashi mu shiga, ga hadiri ya taso."
Haka.
Shi makaho ne, ya ja Abba, sai aka rufe ƙofar gida girim. Suka shiga falo, aka rufe falo girim, sai suka zauna. Sai jikan nasa yana dariya. Sai ya ce, "Me kake dariya?" Ya ce, "Ina ganin ana ƙwallo ne a Faransa." Wanda yake ganin talabijin yana ganin yadda ake ƙwallon shine ya yi ƙarya, ko wanda yake ba zai yiwu ba ne ya yi ƙarya? Makaho ne fa.
Haka.
Shi ba zai iya sanin wannan, iliminsa ba zai ba shi cewa ya iya ganin ƙasan Turai ruwa na zuba, an rufe ƙofar gida, an rufe ƙofar ɗaki ba.
Yake abin Haka.
Iliminsa ba zai ba shi wannan ba. Kai da ka gani da idonka ba, gani hotel ne fi tsada nan.
A nan a iya cewa ko international.
To international. International yanzu a samu wani mutum kazami, duk jikinsa kashi, duk jikinsa abin nan jini, yana ɗauke da wani, ya rataye wani abu mai wari, sai zo ƙofar gidan da kuɗinsa dubu dubu a hannunsa.
Haka.
Ya ce, "A bani ɗaki." Za su bashi?
A'a.
A, ba kuɗi ake so ba, ga kuɗi.
Yake so.
Ga kuɗi.
Haka ne, akaramakallah.
Ba za su bashi ba?
Za su bashi tunda kuɗi suke nema kam.
Anya jikinsa duk kashi da jini da kuma yana riƙe da wani abu mai wari, tsutsa na zuba, za su bashi ɗaki?
A'a, ba maganan ba da ɗaki ko.
Ai ga kuɗi a hannunsa.
Haka ne.
Za a bashi? To masu hoton suka kori ƙazami, balle fadan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Annabi Muhammadu, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.
Na'am.
Wato gidansa da fadarsa duk tsarkakakken abu ne, ba yadda za a bar ƙazami ya shiga, sai dai in zai shiga ya tafi ya wanka tukuna.
Na'am.
Da me zai wanka? Istighfari.
Allahu akbar.
Ta mutum ga yadda kake, kana neman ganin annabi, ina za ka gan shi?
Na'am.
Ai ba zai yiwu ba.
Na'am. Allahu.
Da ƙazanta haka ka ga annabi?
Na'am.
Ba zai yiwu ba.
Allahu akbar. To alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu, mai tarin albarka Ramadan Karim tare da Shehu Malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan hukuma.
Annabi har gaba da gobe ana ganin Har gaba da gobe ana ganin annabi.
Kuma wato lambar mu a buɗe take, wato 076370437 da kuma 232010. Masu kallon mu, shirin kenan mai tarin albarka na Ramadan Karim, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan hukuma ta NTA tare da Shehu Malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma yanzu za mu iya buɗe layinmu ga yara domin amsa tambayoyi da wannan fili wanda muke ba su kyaututtuka. Lambar wayar mu dai ko daga kun santa ta ce 076370437 da kuma 232010. Bari ga wani akan layi. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, wa ke kan layi?
Alan goro, Malam Mustapha ne daga Limanti.
Na'am, bismillah Malam Mustapha.
Alan goro ya maulai.
Ala ka wani yanda da Ila sulai waka.
Ya sulai. Mun yi marhaba da zuwanka.
Waka, na ji daɗi, na yi murna.
Eh, ya yi kyau. Mu dai almajirinka.
Na, masha Allah.
Bai kamata ma mu buga telefon, kawai godiya ne muke so mu yi.
To na gode, na gode, na gode, na gode.
Allah ya saka.
Na gode, Allah ya amfani.
A ja ruhinka. Sai ka yi haƙuri da wayansu.
Ba komai, ba damuwa.
Allah ya taimake ka.
Amin, amin.
Masha Allah.
Amin, amin. Masha, na gode.
Akaramakallah, mun samu tambaya daga hannun wani dan uwa, ko da yake ba suna. Shin yana tambaya, shin akaramakallah, shin yin ƙungiya a musulunci yana da kyau ne?
Yin ƙungiya?
A musulunci yana da kyau?
Ya ce wato ƙungiya, ma'anan ƙungiya waɗansu jama'a ne.
Na'am.
Sukan haɗu akan wani ra'ayi ko wani tunani, su haɗu a kansa don su ƙarfafa wannan ra'ayin nasu ko tunanin nasu, su ƙarfafa junansu. Ko abu ne wanda ya shafi kuɗi, ya zama kamfani, ko abu ne wanda ya samu na sana'a, su ƙarfafa sana'a su, ko za su nemi bashi sai ya zama da sauƙi, ko a'a na addini ne don su ƙarfafa junansu. To irin waɗannan abubuwa duka ana kiransa wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
Na'am.
Ku haɗu, ku haɗa kai akan duk abin da zai zama bin Allah, zai kai ga tsoron Allah.
Na'am.
Wala ta'awanu alal ismi wal udwani wattaqullah. Amma kar ku yadda ku haɗa kai akan duk abin da zai jawo zunubi da ƙetare iyaka.
Na'am.
To kaga in ƙungiya mai haɗa ƙungiya ne don maganan Ƙur'ani, ko don maganan ilimi, ko don maganan hadisi, ko don maganan furu'a, ko don maganan zikiri, ko don haɗa kuɗi a kamfani, ko haɗa kuɗi, haɗa yan sana'a su samu ƙungiya, su samu, Don saboda su samu gwamnati ta ba su wani taimako, wannan yana da kyau.
haka.
Amma haɗa ƙungiya don a haɗa kai a kafirta musulmi, A haɗa ƙungiya a zagi malamai, a haɗa ƙungiya a tada hankali, wannan haramun ne, domin alal ismi wal udwan ne.
Na'am.
Wato an haɗa kai ne don a aikata saɓon Allah da ƙetare iyakan Allah.
Na'am. Akarmakalla, tambayar ta biyu ce, shin ɗariƙoƙi guda nawa ne? Kuma ɗariƙa ita ma ƙungiya ce?
Ɗariƙa ba ƙungiya ba ce.
Na'am.
A ɗariƙa ba ƙungiya ba ce.
Na'am.
Ɗariƙa, wata ɗariƙar ana kiranta, wato akwai shari'a. Shari'a, wato abin da ya haɗa tun daga lambatu har lambatu na babban hanya, titi, shine shari'a.
Na'am. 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 Haka.
In ka karkace ta hannun dama ka haramta abin da Allah ya halatta, za ka faɗa a lambatun Allah ya hana.
Na'am.
In ka karkata ta hannun hagun za ka aikata abin da Allah ya hana, ka faɗa a lambatu.
Na'am.
Wato babban hanyar nan na tsakanin lambatu da lambatu shi ake kiran shari'a.
Na'am.
Tsakiyar hanya shi ake kiransa ɗariƙa.
Na'am.
Muhallun tatruquhul aqdamu, wurin da bai rabuwa da takun hanya kullum.
Haka.
Zikiri ba a rabuwa da shi kullum.
Na'am.
Zikiri ba a rabuwa da kan numfashi yake.
Haka.
Ba a rabuwa da shi.
Na'am.
Shine tsakiyar hanyar shari'ar musulunci. Law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqan linaftinahum fi wa man yurid an zikri rabbi, wanda ya ki ɗariƙa, ya ki zikiri fa, nasluku azaban.
Allahu akbar. Na'am. To akarmakalla, ya tambaya ce su guda nawa ne?
313.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke kan layi?
Ibrahim daga Balai.
To Malam Ibrahim, bismillah.
Barkan ku da aiki.
Barka dare.
Barka ka dai.
Masha Allah.
Na'am.
Tambayan da ya kara kuma kallahu da na gana gemu da.
Na'am.
Insha Allah tambayan ka ba mun manta ba, za mu yi ta, za mu zo kanta yanzu in Allah ya sa Yawwa.
Kyau mana. Insha Allah.
Alhamdulillah, yawwa. Akarmakalla, kace ɗariƙo guda
313, magada annabawa mursalai 313.
Na'am.
Kowane wali mai ɗariƙa ya gaji wani annabi ne mai shari'a.
Na'am, na'am.
Igiyoyin gaba ɗaya na shari'a 313 da annabi ya zo, igiyoyin shari'an annaba duk gaba ke ɗaya da annabi ya zo sai aka haɗa su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aka haɗa su, da aka lissafo annaba, aka lissafo annaba, ce fa bi hudehu muqtadi, sai aka mai da su tuka ɗaya, duk su zama babbar igiya guda ɗaya.
Allahu. Na'am.
Da annabi ya rasu sai aka kulle, ya zama khatmu kenan.
Na'am.
Aka kulle wurin, sai aka sake sake su kamar yadda suke da farko kama a kulle.
Na'am. Na'am, haka.
In an sake su nan ka kulle 313 ne.
Na'am.
Yanzu kuma in an sake su nawa za su zama?
Haka.
313. To amma yanzu ba a kiransu annabawa, su waɗancan na bayan annabi.
Haka.
Waliyai ake kiransu, ba su da mu'ujiza, karama ke gare su.
Na'am.
Su ne masu wannan igiyoyin.
Na'am.
To kowane wali akwai annabin da ya gada, kamar yadda Shehu Tijjani, kamar yadda Sidi Abdulkadir, kamar yadda duk da waliyai, kowane wali annabi ya gada. Wanda bai sani ba bai sani ba.
Akarmakalla, wannan Tambayansa ya ce, shin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai ita ɗariƙa ne?
Wai wai wai, ka san abin da kira sa ɗariƙa kuwa?
Na'am.
Ɗariƙa fa kamun ƙafa ne.
Na'am.
Ni ɗin nan na san ban isa ba, amma na ji labari, na kuma yarda da labari. Shehu Tijjani waliyi ne, jikan annabi, yana da martaba a wurin Allah.
Na'am.
Idan na kama kafa da shi, Allah zai mini gafara, zai haɗa cikin mutanensa. Yawan kulla unasin bi imamihim, ran da Allah zai kira kowaɗanne mutane sunan limamin su, za a sa ni cikin mutanen Shehu Tijjani ya zama limami na zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kamun kafa ne.
Na'am.
To annabi yana nan, wani kafa za ka kama ga annabi a gabanka?
Tabbas.
Wallahi da na tar da annabi a zamaninsa ba zan yi ɗariƙa ba, sahabi zan zama.
Allahu akbar. Allahu Na'am, Allahu akbar.
Sahabi zan zama. Ɗariƙa wace zan yi in na tar da annabi? To ban samu annabi sai na samu wanda yake zai kai ni wurinsa, magajinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba zan yi riko da shi ba?
Tabbas.
To shine waliyi.
Na'am.
Ko walittaka ɗin nan gaskiya ne. Masu faɗin maganganu ɗin nan sai kai hankalinka ba ya kamawa. Za ka je wajen wani mutum, "Don Allah ka bani note, ina je in je wajen minista. Don Allah ka bani note, ina sai in je wajen." Ka je mana, sai an baka note?
Babu.
Ashe kenan wani ya fi wani.
Tabbas.
Ana tawassuli da wani kenan. Don Allah a ban takarda, ina neman aiki, a ban takarda in kai wuri kaza, ina neman tsayawa takara. Ba kamun kafa ba ne?
Haka.
To Allah yana ba mutane darajoji a duniya, in an yi tawassuli da su za su samu biyan buƙata.
Na'am.
Amma a lahira ba zai yi haka ba?
Allahu akbar.
Allah daban ne na duniya da na lahira.
Na.
Yadda ya sa mutane da darajojinsu a duniya, ana kamun kafa da su buƙata ta biya, haka ya sa waliyai.
Na'am.
Wani ya taɓa tambaya ta irin wannan a cikin hannu da yawa na Kaduna.
Na Kaduna, haka.
Ya ce, haka ramakallahu, waɗansu mutane in wani abu ya same su ko faɗuwa ko da ce sun ce Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir, Shehu da Bello, ga Allah, za su kama sunan Allah sai su kama waɗansu sunan waɗansu matattu.
Tijjani, Na'am. Haka.
Sai na ce, a'a, ai ba matattu ba, ko suna da rai ai ba za su amfana musu da komi ba.
Haka.
Amma in gaya maka, wato naɗi, ko sarkin wanzamai ko sarkin tasha ko sarkin wata ƙungiya, sai Allah ya naɗa mutum wannan sarautar Kamun ya zo duniya Allah ya naɗa shi, in lokacin ya sai a tabbatar masa. Kowace sarauta, komai kankanta ta kuma komai girmanta, Allah ya riga ya naɗa mutum. In lokacin sai mutane su bayyana, key makers ko ministoci ko shugaban ƙasa ko gwamna, a bayyana, amma Allah ya riga ya bayar. To saboda haka misalin abun kamar tunda Allah yake naɗa waliyai, kamar yadda yake naɗa sarauta kowace, shi yake naɗa waliyai a ɓoye, ba sai ya shawara da mutum ba, ba sai mutane sun yarda ba kamar sarauta.
Haka.
To ya ce yanzu mutum ne da gidansa mai dukiya, sai a telefon a lantarki sai ya ga barayi sun zo ƙofar gidansa, sun kama yaransa masu gadi suna neman su ɗaure. Maza sai ya fidda salula, sai ya buga wajen DPO, maza maza gudunmawa a kawo mini polisai, ga gidana lamba kaza layi kaza, ga barayi lamba kaza, a taimake ni, a taimake ni, a kawo gudunmawa. Sai ya sa a kuma maza maza sai DPO ya zuba masa yan sanda a cikin Land Rover ta bindigoginsu. Sai suka zo wuri suka ta waɗannan sun soma operation za su karya gida. Sai suka sa harbi sama sama, pap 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 pap, sai barayin nan suka gudu. Wai Allah ne ya kori barayin ko yan sanda a muminanci, a musulunce?
A musulunci Allah ne.
Allah ne. Shi ko aka kira?
A'a.
Wa aka kira?
An kira 'yan sanda ka.
Wa yana da ɗan sanda wannan aikin?
Allah ne.
Ya kira sarki a lokaci?
A'a.
Ya kira gwamna?
Babu.
Ya kira alkali?
Babu.
Ya kira liman? Don Allah ya san Allah bai naɗa su wannan harkar ba. To Allah ya naɗa mutum, sannan a zo a nemi mutum ya yi aikin da Allah ya kai, Allah ba zai kawo gudunmawa ba? To Allah an kira polis, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako ba?
Na'am.
Waliyin nasa ai ba su suke yi ba, Allah ne yake yi. Amma kuma Allah shi ya naɗa waɗannan ɗin, ba su suke yi ba, Allah ne yake aikin su. Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Duk abin da mutum yake, Allah ne yake yi, amma zai samu hijabi a kare mutum a jiki.
Na'am. Akramakallah, wannan mai tambayan yana tambaya ne cewa shi musulmi ne, amma yana kai yaran kiristoci zuwa coci, kuma ana biyan sa kuɗin lada a wata. Shin hakan yana da kyau?
To idan ya samu wani aiki na cin abinci banda wannan, ya bar wannan da sauri.
Na'am.
Don Allah ce wala ta'awanu alal ismi wal udwani wattaqullah, kar ku taimaki mutane kan hanyar sabon Allah da ƙetare iyakan Allah. Wannan kuma taimakon mutane akan sabon Allah da ƙetare iyakan Allah. In ya samu wani aiki wanda zai ci abinci banda wannan, to ya bar wannan.
Allahu akbar. Akan makalla, wani mai tambayan shi yana tambaya ne akan tarihin masallacin Quba da kuma tarihin Masjidil Juma'ati na Madina.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga Makka a cikin ƙarshen watan Jun na miladiya tana da shekara 622, Farkon watan Rabi'ul Awwal.
Biyu, haka.
Ya isa Quba ɗin nan wajen 12 ga watan Rabi'ul Awwal. To da ya sauka a Quba nan ya fara gina masallaci a duniya. Kasa a Makka akwai masallacin harami, ba sai an yi masallaci ba.
Haka.
To nan aka fara gina masallaci a duniya na farko. To da ya kwanakin 3 kamun isa Madina, ya je Madina kuma ya gina masallacinsa nasa na kansa. Ya isa cikin Rabiul Awwal, kuma ya isa cikin Julai, ya isa cikin Julai tun da ƙarshen Juni ya tashi daga Makka wajen 28 hakan nan. To ya gina masallacinsa a cikin wata 8, ya gina masallacinsa, ya gina gidansa ɗakuna guda biyu a cikin wata 8. Ya soma ginin Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Lula, Jumada Saniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, ya tare da matarsa Aisha a gidan. To wannan shine tarihin masallacin manzon Allah da tarihin masallacin Quba.
Na'am.
To har yanzu manzon Allah ce idan mutum ya je yayi sallah a masallacin Quba koran Asabar ne, Allah zai ba shi ladan umra.
Na'am. Akan makala, tambayar ta biyu shine shin kabarin Ahlul Baiti yana baƙiya ne ko yana gefanta?
Wato Ahlul Baiti, ma'anan Ahlul Baiti matan manzon Allah da ƴaƴansa da jikokinsu ne Ahlul Baiti.
Na'am.
Kuma ta kan babu su a yanzu, amma jikoki, ‘ya'ya ma babu su a yanzu, amma jikoki har tashin kiyama manzo Allah da jikoki, kuma dukkan su Ahlul Baiti ake kiransu.
Na'am.
To in yana nufin ‘ya'yan manzon Allah da matan manzon Allah, dukkan su matansa da ‘ya'yansa duk suna wurin nan a cikin baki'a din, banda Khadija da ‘ya'yanta mazaje wanda suke da kabari a Makka.
Ya, haka. Na'am. Na'am. Akan makala, sai wannan mai tambaya yana tambaya ne akan hukuncin shan rubutu da kuma ɗaura laya. Wasu wai suna cewa haramun ne.
Eh, shan rubutu, in wani abu ka rubuta ba bismillahir rahmanir rahim ba, Wani abu ne daban, sunan wani abu daban, ban san hukuncinsa ba.
Haka.
Amma in bismillahir rahmanir rahim ne, ai dole a rubuta bismillahir rahmanir rahim ai magani da shi.
Haka.
Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimin illa khasara. Mun saukar da wannan alqur'ani duk ya zama waraka da rahama ga mu'minai, bai ƙara wa azzalumai kuma sai asara. Ana karanta shi a samu biyan buƙata na duniya da na lahira. Ana yin addu'a da shi Qur'ani a samu biyan buƙata duniya da lahira. Ana shan rubutunsa a samu amfani duniya da lahira. Kuma ana tofawa a samu amfani. Kuma ana yin laya a rataya. Amma in an rubuta laya, amma in an ba da laya ko hauren giwa ne ko wani wuri ne ko wani abu aka sa a ciki, to wannan shine Annabi ke cewa man allaka tamimatan la atamma Allahu lahu. Duk wanda ya rata irin wannan irin laya, to kar Allah ya biya masa buƙata. Amma in sunan Allah bismillah aka rubuta, to ai wannan Allah ne aka nema yayi aiki da Qur'aninsa. Sai na Umar ya rubuta laya, Ibn Umar ya rubuta laya, duk addu'o'in da aka bayar in ƴaƴansa ba su iya ba sai ya rubuta a takarda ya rataya musu, Abdullah bin Umar kenan. Sai na Umaru, Kisra tun bai musulunta ba ya aiko masa da takarda ce a matsayin sarki da sarki, ya ce na yi ciwon kai ya dame na rasa yadda zan yi, na nuna likitoci duk ya kasa, sun kasa, ko a cikin addinin ko wajen ko ana samun maganin ciwon kai? Ce akwai. Sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim kafa ɗaya, sai ya naɗe shi laya, sai ya sayi hula mai daraja irin ta sarauta, sai ya naɗe ya ɗinke wannan layar a cikin hular, ce a kai masa wannan hula, in ya sa Allah zai warkar da shi. Sannan aka kai masa, daga sa hula shikenan sai kai ya warke. To abu da sai na Umaru yayi ai ba tuhuma a ciki, a'a jahilci ne da su. Tamimatan aka ce akan sa wani abu ko ɗan ƙashin wani abu ko wuri ko wani abu a yi laya da shi amma akan magani. To shine Annabi hana. Yace duk wanda ya rataye wannan Allah ba zai cika masa bukatarsa ba. Amma laya da bismillahir rahmanir rahim.
Assalamu alaikum.
Ayyuka alaikum salam wa rahmatullah. Barka ku dai.
Barka ka dai.
Barka da malam.
Wake kan layin?
Mustapha Umar.
To Mustafa Usman, Tahir Usman.
Ina da tambaya akan mutum ne kamar yadda aka ce Ubangiji ya kadda dan wuta ne dan wuta ko dan aljanna dan aljanna.
Haka ne, haka ne.
Ummul kitab. To mutum ne da farko kamar Allah ya kaddara masa shi dan wuta ne. To amma bayan cikawansa ya bar sadakatu jari. To idan aka ci gaba da amfani in 'ya'yansa ne ko kuma rijiyoyi ne aka ci gaba da amfani wa'annan abubuwan alherin, yakan iya zuwa ya canza shi daga wannan azab zuwa rahama?
Abin da yake an rubuta a Ummul Kitab mastalis mutum dan wuta ne, wato wanda koda ya zama musulmi daga ƙarshe zai zama kafiri kamun ya mutu. To dukkan abubuwan da ya aikata wanda za su yi amfani da sun rushe.
Na'am. Duk ayyukansa ba
ayyukan da ya duk gaba da ayyukansa duk gaba ɗaya, sallolin ma da yayi farillai, ga jariya kai ba farilla ba ne ai.
Na'am.
Tadawwa ne.
Allahu
Farillolin sa duk gaba ki da sun rushe, faqad habida amalu wa fil akhirati min khasirin.
Allahu akbar.
Wa yartad minkum an dini fa yamutu huwa kafirun.
Na'am.
Wala kabir tamanu fi dunya wal akhirah.
A to akan muka labarin mu koma kan tambayar dan uwa Ibrahim daga Hausari na ɗazu batun gemu da ɗage wando ɗin nan. Akar makalla ce shin shine sunna din, kuma in mutum bai bar gemu din ba, shin akwai wani hukunci ne da musulunci ya tanada?
Abin da ake kira sunna, hanya.
Na'am.
Hanya shine sunna.
Na'am.
Sunna sunan hanya ne, dariƙa sunan hanya ne, mazhab sunan hanya ne, sabil sunan hanya ne. To kowane da istilahinsa.
Na'am.
In an ce sunna an faɗi kitab, ana nufin hadisi.
Na'am.
In an faɗi sunna aka faɗi farilla, ana nufin abun da ba wajibi ba dole ba, amma ana son a yi shi.
Na'am.
To saboda haka sunna abin da ake so, Allah ya sa annabi a gaba, ya ce ya jawo masa mutane ya kawo su. To ake son mutanen da suke zai kawo su ɗin nan su bi hanyarsa. Idan mutum ya yi gabar kai kudu, ina za ku je tare? In mutum ya yi gabar kai arewa, ina za ku je tare?
Haka.
Saboda qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin.
Na'am. Na'am.
To annabi ya wuce gaba, kai ka bi shi. Annabi yayi sallan farillai, kai ma kai farillai. Annabi yayi nafila, kai ma kai nafila. Annabi yayi zakka, kai. Annabi yayi azumi, kai azumin farilla. Annabi yayi haji, kai haji in ka samu dama. To duk abin da ake ce maka annabi yayi sai ka yi shi. To kamar yadda na faɗa da farkon karatu na, a cikin musulunci babu hujjan annabi bai zan hujja. A'a, annabi ya hana shi ne hujja. Yanzu rigunan nan da na sa, annabi ya sa irinsu?
Babu.
Rawanin haka rabin annabi yake? Wai wannan alkebba haka alkebba annabi take? Wannan carbi haka carbi annabi yake? Wando na haka wandon annabi yake? Amma annabi ya sa riga, na sa riga. Annabi ya sa wando, na sa wando. Annabi ya sa rawani, na sa rawani. Annabi ya sa alkebba, na sa alkebba. Amma kar ka bincika. To saboda haka sunna mafi ƙarfi ba kamar zikirin Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Babban sunnan manzon Allah yawan zikiri, yawan zikiri. Kuma kowa ya ɗabi sunnan annabi gaba ɗaya, bai da ikon kaiwa gaba ɗaya, sai dai ya ɗabi abin da iya, sauran su zube. Wane shi? In gemun ne ka ɗauka, ka yi sunna. In ka aske shi, ba ka yi sunna ba, na gemu ka yi bidi'a. In sallah kake yi, kai kama ƙirji, ka yi sunna. In ka saki hannunsa, ka saki hannun kai sallah, sallar ka ta yi, amma wannan sunnan dai baka same ta ba.
Haka.
In kai aure kai tsari, ka samu sunna. In kai tsari, in kai aure matarka tana yawo, baka samu wannan sunna ba. Sunnonin suna da yawa, kowa ya ɗiba, dole wasu su zube.
Na'am, na'am.
Kuma ba a so a zagi sunnar. Inda aka je wannan abu sunna ne, in zaka iya kai, in ba za ka iya ka shiru abunka.
Allahu akbar.
Masu zagin zikirin nan ba Ahlus sunnati ba ne.
Na'am, na'am.
Ahlus sunnati bai zagin zikirin Allah. Zikirin Allah bai da iyaka, bai da lokaci, bai da lissafi, bai da lokacin da aka hana.
Na'am. Alhamdulillah. Yara, har yanzu mun buɗe layin fa domin fara bugo waya domin tambayoyin da muke shirya muku. Lambar wayar mu kuwa ita ce 076370437232010. To, ga wani kan layi ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Zainab Ibrahim.
To, Zainab Ibrahim, kina lafiya?
Eh.
Shekara 10 ko?
Eh.
To, Zainab, tambaya ta nawa?
Ta biyu.
Tambaya ta biyu?
Eh.
To, ki saurara da kyau ki ji, Zainab.
To.
Yaƙin Hunain, kina ji na?
Eh.
Hijira tana da shekara nawa aka yi shi? Zainab.
Eh.
Ina jinki, ba ni ansa.
Wannan ban sani ba.
To, shikenan Zainab. To. Na'am, akramakallah. Ɗazu mun fara magana akan shugabanci. Muka ɗan samu kira da kuma wasiƙu daga Na'am, haka.
maganar sunna, maganar sunna dai mu karasa dai. Kaga cin tuwon dawa bid'a ne, ba sunna ba ne, annabi bai ci tuwon dawa ba.
Na'am.
Cin sakwara bid'a ne, annabi bai ci sakwara ba.
Na'am.
Cin tuwon masara bid'a ne, annabi bai ci masara, bai ci tuwon masara ba.
Na'am.
To, cin dan wake bid'a ne, annabi bai ci dan wake ba. Cin abubuwan da muke ci na yanzu ne wanda ba irin abincin Madina ba ne.
Haka.
To, a cin su bid'a ne, amma annabi ya hana.
Na'am.
Wai annabi ya hana?
Salamu alaikum.
Annabi ya hana shine ake duba.
Wa alaikum salam.
Na'am, Aisha.
Zanna.
Aisha Zanna. Na san ki Aisha, tambaya ta nawa, shekara 8?
Tambaya ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya?
Eh.
Aisha, ki faɗa min farillan sallah guda nawa ne, kuma ki faɗa min bakwai daga cikinsu. To Aisha, layin ki ya yanke. Na'am, akramakallah.
Wato annabi ya hana shine hujja a musulunci. Amma annabi bai yi ba hujja ba ne. Annabi bai yi ba, sahabbai ma sun yi abubuwa da yawa wanda annabi bai yi ba.
Na'am.
Ba wanda ya zarge su.
Na'am.
Annabi ya hana shine hujja. Da kai mutum ya kilmil annabi bai yi ba, annabi bai yi ba, jahili ne ko mai neman faɗa.
Na'am.
Annabi ya hana shine hujja.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma sunnan annabi duk wanda ka samu ka yi, ka ji daɗi, wanda ya tsere maka irinsu da yawa sun tsere maka.
Haka.
Wa zai iya ɗaukar sunnan annabi gaba ɗaya ya yi su duka, wane shi?
Tabbas, tabbas.
Sai dai ka samu waɗansu ka yi, waɗansu kuma sun tsere maka.
Na'am.
Allah ya ga rashin ƙarfinka.
Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke kan layi?
Alhaji Muhammad.
Na'am?
Gamboru.
Waye?
Alhaji Muhammad daga Gamboru.
Na'am, to ka ɗaga muryanka, muna jinka.
Muhammad Gamboru.
To, Bismillah.
mun ji.
Ina gaida Sheikh.
Na gode.
Sheikh Fahir Bauchi.
Na gode.
Kuma da zuwa.
Na gode.
Masha Allah.
Masha
Allah ya tambaya, amma da Allah karar da ba dan shi malamin mu ne kuma muna neman sani ne.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na dai akan yanda mutanen Borno nan suna kamar zaman kashi uku.
Na'am. Na'am.
Akwai jahilai, akwai ɗalibai, akwai kuma malamai.
Na'am.
Haka ne.
Sai an sannan dai suna ba amsa wani hujja, sai su kawo littafi, sai ku duba littafi kaza, za ku samu hujja din. Amma yawanci malamin da ya kawo, in kawo ba zai kawo mana littafi sai mu je mu duba abun haka yake ba haka yake ba.
Na'am.
Kuma shi an sunna din bai fara zikirin ba ne ba. Suna wuce zikiri.
Amma kuma yanayin da manzo Allah ya tsara shi ko da yanayin Tsara shi.
zikirin ne? Zikirin ne?
Inda dai manzo Allah haka ne ya tsara yadda a cikin suna yi, ko ba haka ba ne?
Wai yaya manzon Allah ya tsara zikirin? A ka faɗa mana yaya manzon Allah ya tsara zikirin.
Ya ajiye layin nasa, akarmakalla. Na'am.
Yaya manzon Allah ya tsara zikiri? Yadda muke yin haka manzon Allah yake da shi sahabbansa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha muhammadur rasulullah, karatun Qur'ani, zikiri. Akwai tsari daban wanda manzon Allah ya yi?
Na'am.
Aiki guda biyu ne, akwai farilla, ba ƙari ba ragi, baka isa ba. Akwai nafila ba iyaka.
Na'am.
Akwai nafila kuma da aka yi mata iyaka.
Na'am. Akarmakalla, ina ganin ko shi ma'anarsa kamar yadda wasu suke zikiri din, ana irin bugun ƙirji ana bana, ko shine manufarsa ko ya?
Annabi ya hana wannan?
Na'am.
Ai tambaya ta kenan, annabi ya hana?
Na'am.
Me annabi ya hukunta akan wanda yake zikiri ya mari jikinsa?
Haka.
Me ya hukunta?
Na'am.
Ba yadda za a yi zikiri a ce annabi ya hana, sai a kawo hadisin da annabi ya hana mutum yana zikiri a tsaye, ko ya hana kana zaune, ko ya hana kana rawa, ko ya hana kana dukan ƙirji, a kawo hadisin da ya hana.
Na'am.
Amma shi rawa ba aikin kamilallun mutane ba ne.
Na'am.
Aiki ne na samari da 'yan mata da yara da maroƙa.
Na'am, bari mu amsa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke kan layi?
Baba Gana cikin Gamboru.
Na'am.
Baba Gana kashi ne daga Gamboru.
To Baba Gana, bismillah.
Ina godiya, ina gaisuwa da malam.
Na'am.
Gode.
Ina da tambaya, malam.
Allah ya sa na sani.
Akwai ɗazu an gaya mana abin da annabi bai yi ba mutane suna yi. To akwai wanda ake misali cikin masallaci wajen imami. Wasu ba su aje wajen imami da zai tsaya a cikin masallaci. Suke annabi bai aje kibla wajen imami a masallaci, ya je a gaba bai sallah ba. Ina suke a cikin masallaci ba za a je kibla na limami ba. Wannan malam gaskiya ne?
A in ka je Madina, A in ka je Madina ai za ka ga annabi yana da kibla a masallaci, ma baina baiti wa mimbari.
Ya ce kowa ne bai yi ba.
Na'am.
Za ka ga kibla har mutane suna warwason yin sallah cikin kiblar.
Na'am.
Ba ai ba a ce ai masallaci rawun ba kibla ba.
Ba kibla shine.
An hana. Makaruhi ne ai masallaci rawun.
Na'am, na'am.
Sai four corner kuma ai nuna inda kibla take.
Na'am.
A sa alama.
Na'am.
Wato shine ɗan lungun da liman yake tsaya wannan.
Na'am, na'am.
Cewa dai annabi bai yi ba kam duk ba ne hujjan jahilai ne da manema faɗa.
Na'am.
Annabi ya hana shine hujja. Komai ka ce annabi ya hana, kuma kawo hadisi ko kawo aya.
Na'am.
Ba ka ce ya hana kurun kai shiru ba, kawo hadisi ko kawo aya. Hadisin ma sai sahihi.
Haka.
Kuma ya zama ba laruran da ta hana.
Na'am.
In hadisin sahihi ne ma larura ta zo ta hana, shikenan. Ad-darurat tubihul mahzurat.
Na'am. A to akarmakalla, batun shugabanci ɗin nan.
Na so mai maka maganan shugabanci, na ce maka a musulunci.
Haka.
Ainihin yadda musulunci ya tsara shugabanci.
Na'am.
Ana son shugaba ya zama mahaddacin Qur'ani.
Ga wani kan layin namu, bari mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana?
Halima Hussein, ina yini?
Lafiya lau Halima, kina lafiya?
Lafiya lau.
Shekarar ki nawa?
Tambaya ne dama ma malam.
Oh, to bismillah Halima.
Yawwa, akwai wani mutum da ya tambaya akan sadakatul jariya.
Na'am.
To shine abin da ban gane ba shine sadakatul jariya ya ce wai ba zai amfani wa mutum mamaci ba.
A'a, ba haka ne amsan ba Halima, yadda aka ce.
Kar a aje. Kamar Dan yana da yara suna yin karatun Alkur'ani da sallah ma ba zai je ya same shi ba.
Kina ji?
Halima, Tambayan
A'a, baka ji yadda abin yake ba. Aka ce miki mutane iri huɗu ne. Akwai wanda yake Allah ya yi shi musulmi ne daga farkonsa har ƙarshensa, ba damuwa.
Na'am.
Wani duk ayyukan da ya na musulunci in bai ɓata su ba zai same su a lahira.
Haka.
Akwai wanda yake Allah ya yi shi kafiri ne tun daga farko har ƙarshe, wannan ma ba damuwa. Duk abin da ya yi na duniya ba zai amfane shi a lahira ba.
Haka.
Akwai wanda Allah ya yi shi kafiri ne amma da ƙarshe zai zama musulmi ya mutu.
Na'am.
To aikin da ya yi ɗan lokacin da ya samu ɗin nan, ko la ilaha illallah guda ɗaya tak ya faɗi ya mutu, zai amfane shi, zai zauna har abada a aljanna.
Na'am.
Akwai wanda a'udhu billahi Allah zai sa ya zama musulmi da farko, amma ƙarshen lamarinsa zai ridda ya mutu kafiri. To wannan dukkan ayyukan da ya yi na ko farilla farilla ko zakka, balle fa sadaqatul jariya, ba abin da zai amfane shi a lahira.
Na'am.
Faqad habita amaluhu wa fil akhirati minal khasirin.
Na'am.
Ko kin gane Halima?
Na'am.
Wanda ya mutu kafiri Allah ya kiyaye shi ne aiki ba zai amfane shi ba, amma wanda ya mutu musulmi Aikinsa in bai ɓata shi ba zai amfane shi, in ya ɓata shi kuma shi.
Tabbas, tabbas. Na'am, akramakallah, mu ci gaba da bayani kan shugabanci.
A musulunci, shugaban jama'an musulmi ya zama mahaddacin Qur'ani, yadda musulunci aje kenan. Ya ummun nas afdaluhum wa aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qira'ati sawa fa aktharuhum akhdhan lis sunnah, wa in kanu fis sunnah sawa fa aqdamuhum hijra, aqdamuhum hijra. Wanda ya haddace Qur'ani shi za a gabatar. In an samu wanda ya fi shi ga Qur'anin ga hadisi, to shi kuma yana gaba da wannan. In an samu ga Qur'anin ga hadisin amma shekarunsa kaɗan ne, to wanda ya fi shekaru shi zai wuce. To yanzu zamani ya zama gauraye, irin yadda ake riƙon shugabancin.
Haka.
Zamanin mutan da wanda suka gaji mulkin daga
Bari mu amsa wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke kan layi?
Zainab Ibrahim.
Zainab, kin dawo kuma?
Eh.
To, shekara tambaya nawa? Tambaya ta nawa?
Ta 5.
Tambaya ta 5.
Eh.
To, menene sunan mahaifiyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi yana da shekara, wato annabi yana da shekara nawa ne ta rasu?
Ta a sunanta Amina.
Yana da shekara nawa ta rasu?
Amina din ne?
Eh.
Tana da shekara 20.
A'a, shi ne dai, shi dai.
Shi din annabi yana da shekara nawa ne ta rasu, mahaifiyar tasa ta rasu?
Bashi yana shekara nawa?
Tana da shekara 6.
Na'am, to Zainab, ya yi kyau. Na'am. A to akramakallah, yanzu in muka duba irin Na'am.
To halin da muke ciki na yanzu, tun da yake mulki waɗanda suka karɓo shi daga hannun bayin Allah waliyai ma, kamar misalin Muhammadu Lamin Alkanemi, bawan Allah ne waliyi.
Na'am. Haka.
Wanda suka biyo bayansa duka shi suka gada.
Na'am.
Kamar Shehu Usman Dan Fodiyo, bawan Allah ne waliyin Allah, wanda suka biyo bayansa shi suka gada.
Na'am.
To da abu yayi nisa ya zama jikon jikoki, sai abun ya lalace a hannunsu.
Na'am.
Ba ilimin, ba karatun, sai mulki, ko bakin mulki, ka kashe wanda baka so, ka ƙwace dukiyar wanda baka so, har nasara ya zo ya samu ana kashe juna. Nan Bare Bari suna faɗa da Rabe, can Kanawa suna faɗa da junansu yaƙin basasa, Sokoto suna faɗa da waɗansu, Bauchi suna faɗa da Gwaram. To Allah ya kawo Turawa aka samu sauƙi.
Haka.
Da musulunci duk gaba ki ɗan rushe shi.
Na'am.
To abu bakwai ne musulunci ke lura da shi: ran ɗan adam, da addininsa, da hankalinsa, da dukiyarsa, da iyalansa, da jininsa, da mutuncinsa.
Na'am. Na'am.
Kaji abu bakwai? To su ne ake naɗa sarauta domin kiyaye waɗannan guda bakwai.
Na'am.
Abin da yasa na fara ambaton rai, domin sai da shi ake komai. Amma a ce addini da hankali da rai da dukiya da iyalai da jini da mutunci, wato jini kamar sare hannun mutum ko sare kunnensa. To sai wannan duk suka rushe gaba ɗaya zamanin mu mutanen Hodiyawa da mutanen Alkanemi, duk gaba ki ɗaya sai aka rushe, ana kakkashe mutane ba gaira ba dalili.
Na'am.
To sai Turawa suka zo suka hana wannan, suka ƙwace mulki a hannunsu, sai suka dawo da guda biyar. Kiwon ran ɗan adam hannun nasara, kowa ya kisan kai ya gamu da bature a zamanin bature. Ha kuma ƙwace dukiyar mutum, ha kuma zubar da jinin mutum ko karya kafarsa ko karya hannunsa, ha kuma ƙwace iyalan mutum, ha kuma cin mutuncin mutum, je ka ci min mutunci, ka bata min suna, ina claiming, sai kuma a rubuta maka kuɗi.
Ga wani Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Aisha, kin dawo ne? To, tambaya ta nawa, Aisha? Ta ɗaya ne?
10.
Na'am?
Na 10.
Na 10, Aisha?
Eh.
To Aisha, ki saurara to ki ji. Menene sunan matar da ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nono, kuma na shekara nawa?
Halimatu Sadiya.
To shekara nawa, Aisha?
2.
To Aisha, yayi kyau.
Ƙara biyu.
To, Aisha, mala ya ce ki ƙara biyu, Aisha.
Ya sa ya komawa bayan an yaye shi, ya sa ya koma, ya sake ƙarin biyu. Amma gaskiyar shi ne wajen shayarwa kan biyu ɗin.
Na'am.
Kana ji?
Na'am.
Da Turawa suka dawo, sai suka dawo da guda biyar a cikin bakwai da muka rasa gaba ɗaya.
Na'am.
Suka dawo da biyar, shine dimokuraɗiyyan kenan.
Haka.
Kiwon ran ɗan adam, da kiwon dukiyarsa, da kiwon gaɓoɓinsa, da kiwon iyalansa, da kiwon mutuncinsa.
Na'am.
To wannan shi dimokuraɗiyyan da nasara ya zo da shi.
Na'am.
Muka zo da shekara 60 yana kiyaye waɗannan duka.
Na'am.
To da ya tafi, kamar yadda waɗancan Fodiyawa suka samu magada, Kanawa suka samu magada, shi ma nasara sai ya samu magada.
Na'am.
To yanzu ƙasar ta kuma hannun magada magada nasara, magada nasara.
Na'am.
Kuma abun yana nema ya lalace tunda ba demokradiyyar yanzu.
Na'am, haka.
Sai dai sunanta a rubuce, amma babu demokradiyyar. Ma'anar demokradiyya, kowa na da yanci.
Haka ne.
Ba wanda ya isa ya kashe ka. Ba wanda ya isa ya ƙwace dukiyarka. Ba wanda ya isa ya zubar maka da jini. Ba wanda yake ƙwace matarka ko yarka. Ba wanda yake da iko ya ci maka mutunci. Shine ma'anar demokradiyya.
Na'am. Akan makalla, ga wasu tambayoyi mun samu daga hannun wani bawan Allah.
Wannan masu
Yana tambaya menene hukuncin sadaka ga mamaci?
Yana da kyau. Ana yi wa mamaci sadaka, ana yi masa addu'a.
Na'am, bari mu amsa wannan.
Yana da kyau, yana da kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Muhammad Musau.
Na'am? Ba na ji sosai fa, kaɗan rage muryar talabijin naka. Muhammad Ali? To, faɗi tambayanka.
Shekara 14.
Ba na jin magananka fa.
Shekara 14.
Ka rage muryar talabijin ko ka kashe rediyonka ko talabijin naka da kake sauraro da ita.
Shekara 14.
14. To, tambaya ta nawa kake so?
Tara.
Na'am?
Tara ya ce.
Tambaya ta tara, to ka saurara ka ji. Ayatul Kursiyu, kana ji na? Tana cikin wace sura ce kuma aya ta nawa ce? Ina jin ka, ban ce a gaya ma ba, ina jin kana tambayan wani. In baka sani ba, ce baka sani ba. Akar makalla, tambayan sa din shine hukuncin sadaka ga mamaci.
Eh, za a yi masa, Allah kuma Allah zai bashi.
Na. To, akan makalla, tambayar ta biyu ya ce ya kuma na Karanta masa wai Alqur'ani.
Ce za a yi masa addu'a ya amfani, za a masa sadaka ta. Yana da amfani.
Na'am.
Yana da kyau. Babban addu'a Alqur'ani.
Na'am. Akar makalla, wannan mai tambayar ɗazuma rubuto shine Ibrahim Abba Goni ɗin nan, ya ce tambaya, shin Shehu Tijjani jikan Annabi ne?
Radiyallahu anhu.
In kuma jikan Annabi ne, to ya ga masa nasabar sassalar yadda aka ya zama jikan Annabi.
Jikan Annabi ne.
Na'am.
Lokacin da aka yi rigima tsakanin Abu Jafar al-Mansur da wani daga cikin kakannin Shehu Tijjani wanda ake kiransa Muhammad Nafsu Zakiya dan Abdullahi Kamil, to aka yi rigingimu har abun ya zama yaƙi. To ƴaƴan shi Abdullahi Kamil, Muhammadu Nafsu Zakiya, sai suka yi hijira suka gudu, suka koma ƙasashen yamma. To shi Ahmad shine ya zama kakan Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ka kama sunansa, in zaka hada da Annabi zaka zama suna 26. Kamar haka sunansa Shehu Ahmad Tijjani dan Muhammad dan Mukhtar dan Ahmad dan Muhammad dan Muhammad dan Salim dan Abul Id dan Salim har yanzu, dan Ahmad dan Ahmad har yanzu, dan Aliyu dan Abdullahi dan Abbas dan Abdul Jabbar dan Idris dan Idris har yanzu, dan Ishaq dan Aliyu Zainul Abidin dan Ahmad wanda ya fara fitowa daga Madina hijira tana da shekara 145 cikin watan azumi. Shi Ahmad ɗin nan dan Muhammad Nafsu Zakiya ne wanda aka kashe a Madina. Wanda Abu Jafar ya sa aka kashe shi ɗin da yaƙi. To shi Muhammad Nafsu Zakiya dan Abdullahi Kamil ne. Abdullahi Kamil dan Hassan na biyu ne. Hassan na biyu dan Hassan na farko ne. Hassan na farko dan Ali ibn Abi Talib ne. Daga wace ce? Fatimatu bint Rasulillahi, sirr manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna 26. Haka shi ya zama jikan manzon Allah.
Na'am. Akan makalla, a tambayar tasa ya ƙara da cewa shi Shehu Ahmad Tijjani mutumin Aina Mani.
Aina Madi.
Yawa, Aina Madi.
Ƙasashen yamma.
Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin Makka, ba Quraishi.
Morocco. Algeria. Madina ne, Madina ne.
Akar makalla, wayya aka yi dangantaka ta zo ta abin nan?
Ai na ce Ai na gaya maka a cikin magana ta yanzu, hijira aka yi. Yaƙi ya faru tsakanin shi Muhammad Nafsu Zakiya da Abu Jafar al-Mansur, sarki a wannan lokaci. To aka yaƙe su, su jikokin Annabi ɗin, sai suka gudu suna neman mafaka. Shi Ahmad ɗin ya bi ta Misra, ta Libya, ta Tunis, ya shiga Algeria. Nan aka haifi Shehu Tijjani cikin Algeria a wani gari ake kira Aina Madi. Hijira tana da shekara 1150. Bayan fitowarsu da shekara dubu.
Da shekara 5 aka haife shi. Saboda haka kar kai mamaki, ga Amerika 'ya'yan Annabi Adam ne. Annabi Adam a can aka yi shi, a gabashin duniya.
Na'am.
Na ce ga Amerika 'ya'yan Annabi Adam ne da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu a can Sharqul Awsat suke.
Na'am. A to akarmakalla, shin a musulunci ya halatta mutum ya nemi shugabanci?
Eh, in dai ya ga shi ne ya cancanta, in shi ne ya ga shi ya cancanta, zai iya kiyaye rayukan mutane.
Haka.
Zai kiyaye addininsu, zai kiyaye hankulansu, zai kiyaye dukiyarsu, zai kiyaye jininsu, zai kiyaye matansu, iyalansu kenan, zai kiyaye mutuncinsu. Kuma in ya bar wa wani, wani ba zai kiyaye haka ba. To ya wajaba dole ya nema.
Haka.
Eh, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce, "Ij'alni ala khaza'in ardi inni hafizun alim."
Na'am.
Annabi Yusuf ya ce a bashi sarauta, shi ya iya kiyayewa, yana da amana.
Na'am.
Kuma aka bashi.
Haka, na'am.
Amma in dai haka ne bai da ƙarfi, to kar ya nema.
Assalamu alaikum.
Annabi.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke kan layi?
Ni ne Ibrahim Gwani.
To Ibrahim Gwani, bismillah.
Na barka da ana, ina gaida malam.
Na gode malam, na ne Malam Gwani.
Marhaba da zuwa malam.
Na gode Malam Gwani.
Zama da Allah.
Na gode.
Ni tambaya ta akan wasu jama'a suna zuwa ana sallan nafila, kamar mutum ya kasa sallan farilla ba magariba ko dai ta wacce sallah.
Na'am.
Sai su tarar da mutum yana sallan nafila wanda yake da niyan farilla, sai ya bi wannan mutumin ya yi sallah tare da niyan farilla.
Wato mai niyan nafila zai bi mai niyan sallan farilla ta yi kyau. Kana niyan nafila, ka da waɗansu suna sallan farilla, sai ka riga ka yi wannan sallar kai, kuma ba la'asar ba ce, to sai ka sake bin su. In ka ga dama ka yi niyan nafila, in ka ga dama ka mai da ta farko ita ce nafila, ta yanzu ita ce farilla. In kuma ka ga ko yaushe dai mutum ya ga mai sallah, in dai farilla yake shi ko yana so ya nafila, zai bi shi ba laifi. Amma mai farilla baya bi mai nafila, ba ta yi.
Na'am. Akarmakalla, ga wani mai tambaya ya ce wai menene hukuncin kafiri ya ba malami kuɗi domin ya masa addu'a akan harkan kasuwancinsa?
Kafuri zai zo malami ya yi masa addu'a akan biyan bukatarsa wanda in ta biya ba za ta cuci musulmi da musulunci ba.
Na'am.
Amma kafiri yana takara da musulmi, in ya kawo maka kuɗi kai masa addu'a ya samu nasara, kaga musulmi zai kayar.
Haka.
To wannan kayi zunubi, ka yi taimako akan a rushe musulunci.
Na'am.
Amma kai masa addu'a aure yake nema, kai masa addu'a bashi yake nema, kai masa addu'a kasuwancin zai ƙarfi, kai masa addu'a yana da sarauta baya so a ƙwace ta, wannan duka abubuwansa na duniya wanda ba zai cuci musulmi da musulunci ba, ya halatta kai masa addu'a.
Na'am.
Amma in zai cuci musulmi ko musulunci, in ya buƙatar ta biya, haramun ne.
Na'am. Akarmakalla, cikin 'yan mintuna kaɗan da suka rage mana, wanne kira za ka yi ga al'ummar musulmi domin a haɗa kai, domin kamar taken taron ku da kuka gabatar ɗin nan, haɗin kan al'ummar musulmi? So wanne kira za ka yi, akarmakalla, ga al'ummar musulmi domin a samu haɗin kan al'ummar
uwana musulmi su zo mu haɗa kai, kowa akan matsayinsa. Matalauci ba zai ce dole kowa sai ya zama matalauci ɗan uwansa ba. Mai arziki ba zai ce dole kowa sai ya zama mai arziki ɗan uwansa ba. Dogo ba zai iya cewa kowa sai ya zama dogo kamar sa ba.
Na'am.
Gajere ba zai iya cewa kowanne sai ya zama gajere kamar sa ba. Yadda Allah ya bar mu nan a haɗa kai kamar haka.
Na'am.
Ni ina yin farilla, kai kana yin farilla, sai ni na ɗauki nafila.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah. Muna godiya da zuwanka.
Maza a gurguje don ba mu da lokaci, a gurguje.
Tambaya na shine.
To.
Wanda yake faruwa a Iraki din. A cikin musulmi gashi sun yi kuma da kuma sun Shi'a din.
Na.
Kuma dukkan su musulmi suna kai junan su wannan. Yanzu wannan abun da yake ne yanzu kuma dukkan su musulmi.
Duk sharrin nasara ne.
Na'am.
Duk sharrin nasara ne, abun ya daɗe ana yin haka.
Haka.
Sharrin nasara ne yake haɗa musulmi faɗa. Amerika ta zo, yar shugaban 'yan ta'adda Amerika, Bush su ne shine shugaban 'yan ta'adda.
Wannan haka.
Ya gayyato kafirai 'yan uwansa na duniya, suka zo suka halakar da mutane musulmi a Bagada da ba su yi musu komi ba.
Na'am.
Suka halakar da mutane a Afghanistan, ba su yi musu komi ba. Suka zo suka halakar da mutane Bagada, ba su yi musu komi ba. Gashi har yanzu ana kashe su. Cewa musulmi yana kashe musulmi, to wannan abu ne wanda yake na mugun tawili. Mugun tawili, su mutanen Iraki, asalin Iraki, sun ce duk waɗanda suka taimaki Amerika ɗin nan, su ma a haɗa su da Amerika a yaƙe su.
Haka.
To waɗannan na sallah, waɗannan na sallah, suna kashe juna. Kaga musulmi ya kashe musulmi kenan. Wannan ya yi tawili, ya ce duk wanda ya taimaki kafiri akan musulmi, shi ma ya zama kafiri, jinin sa ya halatta a yaƙe shi.
Na'am.
Kaga nan Sai a samu musulmi yana kashe musulmi kenan. Duk sharrin daga Amerika yake. Sannan a can Afghanistan, abin da ya kawo faɗa a Afghanistan har Afghanistan ta zama haka, wato Rasha ta sa hannu ta mamaye Afghanistan.
Haka.
Afghanistan ta yi ihu, maza jama'a, guduma guduma, sai musulmi suka yi ɗamara suka je suka faɗa cikin Afghanistan. Saboda gudunmawa sai suka zama kashi uku. Akwai musulmi Sunni, akwai musulmi Shi'i, akwai musulmi Wahabiyawa. To kashi uku nan suka faɗa cikin ƙasar, suka haɗa ƙarfi suka kori Rasha.
Rasha, haka ne.
Za kori Rasha, sai Wahabiya suna kashe 'yan ɗariƙa. Ahlus Sunna suna kashe Shi'a, Shi'a suna kashe Ahlus Sunna. Shikenan sai Allah ya fushi da su gaba ɗaya, ya kawo kafirai suka zo ƙarasa sauran.
Wa iyazu billah.
Sai abin da ya faru kenan. Wahabi suka ta kashe 'yan ɗariƙa. Ai 'yan ɗariƙan nan kafirci su ya fi na waɗancan kafiran da muka kora. Suna kashe su, su Wahabiya, su mutanen Bin Laden.
Na'am. A to akramakallah, kiran da a ƙarshe za ka yi mana ɗin a gurguje cikin mintuna 2 da muke da su.
Eh, wala ina kiran musulmi mu haɗa kanmu, amma a yi adalci. Adalcin da za a yi, Ubangiji ya ce fawqa kulli zi ilmin alim. Komi iliminka, an fi ka ilimi.
Tabbas.
To in ka ji wani abu wanda ya ka gagara ganewa, ka yi adalci, ka je wajen masu abin ka tambaye su, su yi maka bayani. In ka gamsu oho, in ba gamsu oho dai su maka bayani.
Allahu akbar.
Kwanan bayan nan an da mana ji waɗansu na kawo maganganu, ana zagi, ana ce 'yan Tijjaniya kafurai ne, suna zagin Annabi lasƙam, suna zagin Annabi lasƙam. Lasƙam ai zagin Annabi, duk wanda ya zagi Annabi da lasƙam, to ko ya tuba hukunci a kashe shi. A rediyon Nagartan Kaduna ke ji ana faɗin wannan. Sai na ce wannan ba adalci ba. Akwai saƙim, rashin lafiya. In ana so a masa afdal tafdil sai a ce masa asqam. Akwai mustaqim, in ana so a sa masa alif tafdil sai a cire ta a ce masa asqam, duk sun haɗu gaba ɗaya. To idan sun rikita, sai in kana so ka samu bayani sai ka tambayi mutanen da suke abin. Shin kuna nufin mustaqim ne ko kuna nufin saqim? Sai mu ce mu mustaqim muke nufi. Yanzu ka wani ya same ka ya ce, wane ka zama kafiri, ka haifi ɗanka ka sama sunan Allah. Ni ɗin ce sosai. Wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim. Ka ce sunan ɗanka Aliyu. Waye Aliyu ba Allah ba?
Na'am.
Ce a innamal a'malu binniyati.
Allahu.
Niyya ake duba. Wallahi ni ban sa sunan Allah ba, sunan sahabi manzon Allah na sa.
Na'am.
Kuma manzon Allah ma ya tadda sunan ya ƙyale shi, Aliyu.
Na'am.
Aliyu dai sunan Allah ne, amma ba shi ne niyya ba. Ni Aliyu sahabi ne niyya.
Na'am.
To irin waɗannan suna da yawa. Har na kawo na ce misali akwai in na ce Sayyidina Muhammad jaddul Hasani wal Husaini. Annabi kakan Hassan da Husaini, jaddu na ce.
Haka.
Kakan Hassan da Husaini. Kaga wannan fassaran ya fita? To in na kuma ce wa innahu ta'ala jaddu rabbina, shi ma haka zaka fassara shi? Ina qul huwallahu in kace ta'ala jaddu rabbina, kakan Ubangijinmu.
Haka.
Ashe kenan jaddu ba fassara ɗaya ke da shi ba. To sai ka tambayi malaman su ce jaddu ɗin nan na kaka ne ko jaddu na daraja, na girma, na fifita ake nufi? Sai ka tambayi malaman su gaya maka.
Akramakallah, lokacin namu ya riga Ya yi abun nan kuma
To ina nema dai ai adalci. Duk abin da mutum bai sani bai tambayi wanda suka sani su yi masa bayani.
Alhamdulillah, to alhamdulillah.
Kuma innamal a'malu binniyati. Haka ne. Kowane abu niyya ake dubawa.
Na'am, alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu, kun ga da yadda shirin namu ya kaya da shehun malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya yi mana bayanai masu amfani sosai da sosai. Ina fatan kuma malam Allah Ubangiji ya saka ma da alheri, Allah mai da kai gida lafiya, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana irin ku da yawa a cikin wannan ƙasa tamu. Jama'a masu kallon mu, a madadin wanda suka taimaka shirin ya zo muku daga wannan hukuma ta NTA, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.
Muna kira a